Ga labarai 12 da ke tashe a Barcelona a wannan safiya. Labari na farko, Real Betis ba su yi rashin nasara ba a wasanninsu guda takwas da suka gabata a wasanni da suka buga. A kakar da ta gabata su kaɗai ne suka hana Barca nasara a wasanni biyun da aka yi da su a La Liga. Sun ɗauki maki a duka haɗuwar da muka yi da su a bara. Yanzu za mu sake haɗuwa da su a zagayen La Liga sati na 16. Wannan sabon wasan dama ce ta rufe babin da bai ƙare ba a kakar da ta gabata. A labari na biyu, an yi hasashen 11 farko na Barcelona da Hansi Flick ka iya farawa da su. Hansi Flick yake tunanin farawa da Joan Garcia a raga, Kounde, Cubarsi, Gerard Martin, Balde kuma a baya, yayin da De Jong, Pedri da Eric Garcia za su cake a tsakiya, sai kuma Lamine Yamal, Torres da kuma Raphinha a gaba. Tsarin da yake dubawa zai ba da cikakken daidaito da tsananin kariya wacce za ta ba da damar kai hari. Manufar ita ce shawo kan Real Betis da wuri saboda suna cikin jerin wasanni takwas ba tare da sun sha kaye ba. Wannan zaɓin na 11 farko yana nufin Flick na neman tabbaci da kwanciyar hankali a wasan. Wannan wasan zai iya zama maɓalli wajen rufe giɓin da Real Betis suka bamu a bara. A labari na uku, an zaɓi Francisco Hernandez Maiso a matsayin wanda zai alƙalanci wasan Barca da Real Betis na yau, yayin da aka zaɓi Javier Iglesias Villanueva a matsayin wanda zai kula da na'urar nan mai gani har hanji, wato VAR. Shi dai wannan alƙalin wasa ya taɓa jagorantar wasannin Barca guda biyu a baya, inda duka Barca ta samu nasara, kuma duk a waje Barca ta buga wasannin. Wannan tarihin yana nufin ba da ƙarfin gwiwa ga Barca kafin wasan. Za a sa ido kan yadda zai tafiyar da wasan ganin muhimmancin wannan haɗuwa. A labari na huɗu, Diario Sport ta rawaito cewar FC Barcelona tana matuƙar gamsuwa da yadda Hector Fort yake samun wasa da ƙoƙari a zaman aro a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Elche. Bojan Krkic, wanda ke kula da 'yan wasan da aka bayar aro, ya nuna gamsuwa sosai da ci gaban matashin ɗan bayan. Hector Fort yana nuna zama tauraron gaske da inganci a matsayin ɗan baya na dama duk da yana waje da gida. Wannan yana nufin Hector Fort wani jajirtaccen gwarzo ne shi ma daga La Masia da ke haskakawa a waje. Barca na ganin wannan ci gaban a matsayin wani babban alkhairi ga makomar ƙungiyar. A labari na biyar, idan Lewandowski ya ci gaba da wannan aiki na ƙoƙari da yake a Barca, Barca za ta iya duba sabunta kwangilarsa. Sabuntawar za ta yiwu ne kawai idan ya amince da rage albashi da kulob ɗin zai nema. GB Sans ya rawaito cewar kulob ɗin yana ganin Lewy zai iya zama muhimmi idan ya yarda da sabbin sharuɗan kuɗi da za a gabatar mas. A labari na shida, FC Barcelona za ta ɗauki matakin ƙarshe kan masu sayar da tikitin wasannin Eintracht Frankfurt ba bisa ƙa'ida ba. An gano cewar an sai da tikiti guda 100 a yanzu haka wanda Socios suka yi ga magoya bayan Frankfurt. Za a shigar da ƙararsu zuwa kwamitin ladabtarwa, inda Barca take tunanin za a yi musu hukuncin da zai iya zama dakatarwa na ɗan lokaci ko kuma korarsu na dindindin daga Barca. Barca ta ce babu sassauci domin wannan mataki ne na kare masoya na gaskiya da kuma kiyaye yanayin Camp Nou. Mundo Deportivo ta ce an tabbatar da yunƙurin siyar da guda 300 bayan wannan kaman da aka yi. A labari na bakwai, Barcelona ta yi magana sau biyu a hukumance da wakilan ɗan wasa Marc Guehi. Ɗan wasan mai tsaron bayan na Crystal Palace kuma ɗan Ingila yana da burin bugawa Liverpool wasa, amma ya gamsu da jajircewar Barca. Zai iya duba yiwuwar komawa Camp Nou kyauta a kakar wasa mai zuwa, kamar yadda Team Talk suka rawaito. A labari na takwas, burin Barcelona na ɗaukar Julian Alvarez yana raguwa. Hakan ya biyo bayan rawar da ɗan wasan na Argentina ya taka a filin wasa na Camp Nou. Wannan rage sha'awar da Barca ta yi a kansa, sun yi imanin cewa bai kai kuɗin da Atletico Madrid ke nema a kansa ba, kamar inda Martinez ya rawaito. A labari na tara, Nico Schlotterbeck da Barcelona. Barcelona ta nuna sha'awar gaske akan ɗan wasa Nico Schlotterbeck. Canjinsa zuwa Barcelona a zahiri abu ne mai yiwuwa. Duk da haka, Schlotterbeck bai riga ya sanar da Borussia Dortmund shawararsa ba, kuma da alama ba zai yi haka ba a cikin kwanaki masu zuwa. A labari na 10, Robert Lewandowski yana shirin rage albashinsa na shekara-shekara a Barcelona da kusan rabi, wanda in hakan ta faru zai faɗo daga Euro miliyan 20 zuwa Euro miliyan 10. Lewandowski ya shirya yin haka ne domin tsawaita zamansa a Barca bayan kwantaraginsa na yanzu ya ƙare a lokacin bazara.
Ɗan wasan gaban na Poland mai shekaru 37 a duniya ya zira ƙwallaye guda 109 a wasanni 163 da ya buga wa Barcelona da ke birnin Catalan, kamar yadda Fichajes.net suka rawaito. A labari na 11, lokacin da Barcelona ta nemi bayani daga Atlético Madrid game da yiwuwar sayan ɗan wasa Julian Alvarez, Atlético Madrid sun mayar da wani martani inda suka ce, "To yaya za mu yi kuma game da cinikin Lamine Yamal kuma? Mu ma za mu so mu tattauna a kansa kenan," kamar yadda The Athletic FC ta rawaito. A labari na 12, mai horar da Barcelona Hansi Flick ya roƙi Barcelona akan su yi duk mai yiwuwa akan su ɗauko masa ɗan wasa Nico Schlotterbeck. Hakan ce ta sa daraktan wasannin Barca Deco ya yi kiran bidiyo da wakilin ɗan wasan, kamar yadda wata majiya mai ƙarfi daga ƙasar Jamus ta rawaito. 'Yan amana, me za ku ce game da wannan labarai? Ku bayyana mana ra'ayi. Mun gode. A huta.